Ina tuna a nan shekaru kaɗan da suka wuce, wato sai ku gano da ba a musabaka na karatun Alkur'ani. To amma yanzu ana yi, sai dai mutane ba su san menene dalilin wannan tada musabaka wadda take musabakatan alamiya, wato wanda yake duniya gaba ɗaya ake yi a yanzu, ba wai nan kasanmu ne kawai muke musabaka na karatun Alkur'ani ba. Wato abin da ya faru shine an sami wasu 'yan shekaru sai aka sami mahaddatan Alkur'ani suna raguwa ƙwarai da aniya, musamman kamar ƙasar Egypt da ƙasar Saudi. Sai aka manta ba abin da ake so a iya sai Arabiyatul Hadisa. Kokari ake yin so a iya a raya Fir'auniya. Aka ce wato tarihi shine ke abin nan a raya al'umma. Wannan a ɓangaren Egypt kenan. To sai gasa suke yi akan Arabiyatul Hadisa. In an zo a yi ta magana ta hanyar philosophy. Kuma abin ya yi affecting ƙasashe ko'ina, har ya yi affecting ƙasashen Saudi. In mutum ya zama khatibun fakat yustama'u an khutabihi. To, abin da ya zarce har aka rasa wanda ma zai taso ya ce bari ya je ya koyo Alkur'ani har ma ya haddace. Me ya faru? Sai ga wani mutum ya musulunta daga Amerika, ana kiransa Dr. Yakub. Gaskiya wannan mutum na san shi, mun taɓa saduwa a Multakal Awwal a Libya. To, wannan mutum shine ya ratsa Makka da Egypt ya tada su a kan gengedi. Abin da ya faɗi shine, sai ya ce masu, mun yi mitin a Rome ba a cikin kwanakin nan ba, dogon daɗewa. Muka ce, ko da yaushe population na musulmai a duniya fa sai karuwa yake yi. Wani hanya za a bi? Sai wani ya ce, ko kun sani yadda addininsu ya shirya masu dole ne su fi mu yawa? Don a addinin musulunci an yadda ka auri mata huɗu. Me kake zato in mata huɗu suna haihuwa? Mai mace ɗaya ko mai haihuwanta bai iske mai mata huɗu. Sai suka ce to, ta wannan hanya za mu iya shigo masu ta hanyar asibiti. Sai wani ya ce, ko kun shigo ba za ku yi nasara a kansu ba, matukan da wannan shi ya cire wata a wani Alkur'ani ɗan ƙarami. Duk idon dunan arna din a Rome din masu mitin din, duk sai suka juyo suna kallo. Ya ce menene wannan din? Ya ce shine Alkur'ani. Matukan wannan ana tuna shi, ana haddace shi, to ba ranan da mutanen nan za su karye. To sai suka ce to yaya za mu yi mu hana su yin karatu ɗin, yadda za su kasa yin hadda ɗin? Ya ce to mu nemi wasu malamai masu koyaswa ɗin a ciki, mu ɗauki taimaka masu wajen biya, su karɓi yaran mutane ba tare da biya ba. To wannan abin da aka tsirar da shi a Egypt kenan, a Saudi. Sai Dr. Yakubu ya tambaye su, ku duba yanzu a ina ne ake karatun Alkur'ani ana hadda? Shi malamin akwai anda yake imfanuwa. Don haka ne wannan hanya kun ga duk madarisu tahfiz yanzu sun rushe. Wato a lokacin da aka yi wannan, nan da nan Laraba suka haɗa mitin, suka nemi Dr. Yakub.
Ya tashi ya nuna masu date da aka yi wannan abin, kuma ya nuna masu yadda madarisu tahfiz din suka lalace. Ana kuma zuwa makarantar fa, amma duk a banza. Wannan tactics ne na kashe addini. To, me kake zato da a nan sun bari ana ci gaba da karatu, su malaman suna samun duk ladansu bi araki jabinihim, da gumi na abin nan goshinsu. Wannan shine dalilin aka shirya musabaka a ƙasashen Larabawa gaba ɗaya. Duk wani malami sai ana masa interview: a ina kake samun albashinka? A ina kaza kaza? Wa yake baka abinci? Wa yake? Gaba ɗaya sai suka samu Yahuda sun mallake su, alhalin suna bacci. To shine ƙasar Saudi, ƙasashen Kuwait, ƙasar Egypt duk suka haɗu, duk wani malami mai karantar da Alkur'ani, wato an san shigansa da fitansa, kuma suka raya wannan madarisu tahfiz. To shine a kowane shekara sai ka ga hukuma ta fidda kuɗi mai yawa a je a yi gasa na haddan Alkur'ani, ana son a ga zakara. To sai ya zamo yanzu an ɗauka ana yi, kamin kuma a mance, don shaiɗan ga yadda yake, a lokacin da duk ka farga da shi sai ya noke, a lokacin da kana ɗan fara mantuwa shi kuwa yana bullo da ra'ayoyinsa. Haka nan ne, don kullum musara'a ne tsakaninmu, ahlul haq wa ahlul batil. Kukuwa ne wanda ba ta karewa ila yaumil qiyamati. Ko da yaushe shaiɗan na aljani, in ka ce "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," sai ka ga ya ɓace, ya noke, baka jinsa a zuciyanka. Amma shaitanul ins, wannan kawai bai damunsa, don zai rantse akan karya, zai kuma yi karyan, ya fiskance ka fiska da fiska. Kuma a ko da yaushe kowa da hanyar da ake bi a ɓadda shi. A kullum wato addinin Musulunci wato yana yabon musulmai waɗanda suke aiki a tsakaninsu da Allah, kamar abin da shi liman wannan ya karanta a yanzu. Limamin Ningi ya ce, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Look, ka duba wannan aya, very fantastic. Allah ya ce waɗanda suke da ƙoƙari da jihadi, ba su son su ci bulus, su ne waɗanda ba su za su ɓace ba, za mu ɗora su a kan hanya namu ta shari'a. Menene hanya ta bulus? Yanzu kaga in aikin banza ne, sai ya kashe kuɗinsa, yaronsa ya yi karatu, ɗansa ya yi karatu, matansa ya yi karatu. To amma son bulus, in yau na zo na ce ka kawo ‘ya'yanka ka yi karatu, su yi karatu kyauta, ni na yi fi sabilillahi. Sai ka riƙa biyan makarantun boko, ka bar makaranta na. Ni kuma a nan kana tsammanin zan yi karatu, zan karantar yadda ‘ya'yan za su yi karatu? Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan hanya ne ake so a lalata karatun yaranka. Wato na taɓa tunawa inda Alhaji na Alhaji yana nan zai mani shaida. Lokacin da aka yi taimako za a gina gidana a Jos, sai wani birkila sai ya zo ya ce shi zai yi aikin nan fi sabilillahi, shi kada biya shi. Na ce ma Alhaji na Alhaji, kada ku ba shi, sai in ya yarda za a biya shi. Sai ya ce, "A ni ne ba a so na da aikin alheri?" Ƙarshe ni da shi na yi magana, na ce in kana son aikin alheri a biya ka yadda ake biyan kowa. Ya ce a'a, shi zai fi sabilillahi. Na ce shi kenan. Alhaji na Alhaji, kaji zai fi sabilillahi. Ya ce malam ka bar shi, ka san shi kuma irin rabon da Allah ya bashi. Na ce ba rabon da Allah ya ba ban da shaidan. Alhaji na Alhaji ya ce a bashi. Alhaji na Alhaji ya bar shi, ya yi aiki duk gaba ɗaya bai fi kwana 10 ba. To, sai rana ya ce ma Alhaji na Alhaji, ina da ‘ya'yana a makaranta, gashi nan an nemi kuɗi kaza kaza, yara guda uku, a bani rancen waɗannan kuɗi. Sai Alhaji na Alhaji ya ce, "Malam ya dai ga maganan yadda yake." Na ce to, Ni ina so ka kimanta aikin da ya yi, sai ka ce masa, to ga rance. Ya ce to, ya kimanta aikin da ya yi, ya ce to ga shi rance, kuɗi ne na masu aiki, ka yi ƙoƙari ka mayar. Ya ce to, da ya karɓi kuɗi, da daddare sai ya ɗauki kayan aikinmu da kayan wuta na abin nan, controller ɗin nan da muka kawo, duk gaba ɗaya sai ya ɗiba ya gudu. Da kaga nan, wato ƙarshe hatimatul matafi fi sabilillahi kenan. Ya ƙi ya zamo kamar shauran mutane, ya ce shi zai zamo daban. Wa man yasda bi haqqin fa huwa fardun fi zaman. Don haka ne kullum abin da za ka yi, ko da kuɗi ka biya a maka noma, to kai ka je kana kallon gona. In kuma ka ce ba za ka je ba, to ƙarshe abin da baka zato za ka gan shi. Don haka ne a nan, alal hakika, ko da yaushe muna matsawa a malamai da yara da iyayensu, mu zo mu haɗa kai mu yi karatu fi sabilillah, karatu na yin gaskiya a ciki ba yaudara. Na taɓa tuna lokacin da aka fara wa'azi na ƙungiya, ana ribibi a je. Alhaji Shehu, na ce Alhaji Shehu, abin da Alhaji Shehu yake sai ya ɗauko motoci, ya ɗauki motan mai fetur, ya bi waɗannan motocin zuwa wajen wa'azi. To, gaskiya ga mai kiran addinin Musulunci, wato, hakan bai kayatar da shi. Na ce ma Alhaji Shehu, in kana son ka yi aiki ma addinin Musulunci, to ka sayi wata mota ka bai ƙungiya, shikenan ka rabu da mu. Amma wannan hanya da ka bi shi, za ka iya gane mai son zuwa da wanda bai son zuwa. Don menene? An ce ga mota, ga kuma mai. Mutum ko dun yawo kawai zai tafi, ba dun wa'azi ba. Yau ana detaining motocin na hana su zuwa, za ka ga wasu sun daina zuwa. Na ce kuma addinin Musulunci ga yadda yake, wanda yake da imani duk wahalan abin bai dainawa, zai kuma yi. Wanda bai da imani duk abin da ka bashi zuciyansa baya samuwa a wajen ka sai dai jikinsa. Law anfaqta ma fil ardi, menene?
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
To, kun ga a kalma ta farko, Allah yana ce ko da za ka ba su abin da duk kasa ta tara na abinci, ya ce ba ka iya hada tsakanin zuciyansu. Amma zai yiwu ka hada jikinsu. Ku tuna yadda ayat take magana, ba ka iya hada zuciyansu, amma zai yiwu ka hada jikinsu ai. Su zo su haɗu, tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ka zace su abu guda ne, amma kowanne ne zuciyarsa min tilka'il bait. Don haka ne, ashe kullum imani shine wanda yake haɗa mutane su haɗu. Amma haɗuwa irin na jiki, wannan haɗuwa ne na kasuwa. In an haɗu a kasuwa, kowa da irin bukatan da ya kawo shi, amma sun haɗu wuri guda. Don ba wuya ma ka ga wani a kasuwan shi ya zo don ya sha giya ne, ko kuma ya zo ne don ya yanke aljihu. To, kai kuma ka zo don ka sayar ne, wannan ko ya zo don ya saya ne. To, amma sai gashi nan wuri guda jikinsu ya haɗu, amma gaba ɗaya ba ɗaya suke ba, kowa daban-daban yake. To, taron kasuwa bai taɓa zamowa addini ba. Shine in kun tuna, a lokacin da aka yi wani haɗuwa a Kaduna, Jama'atu Nasril Islam ta kira taro, duk masu tsasube-tsasube, kowa ya zo da gadon garinsu, amma a zo a haɗu a filin abin nan, Stadium don a ga musulmai sun taru. To aka je aka haɗu, aka ce kai, musulmai sun taru ko haɗuwan Arfa. To, ala kulli halin, wannan ba alaka tsakanin wannan haɗuwa da na Arfa. Don menene? Don wannan haɗuwa kowa ya je da tsasuban garinsu, wani ɗan Kadiriya ne, wani ɗan Tijjaniya ne, wani Shi'a ne, wani ma Allah ya san irin akidansa. To sai aka ce sun haɗu. To a nan ko da yaushe musulmai sun ki su zamo masu ƙarfi, masu nasara ta hanyar kin addinin Allah. Babu hasara wanda ya wuce wajen. Duk wannan dibara da suka yi ƙoƙari ne su gina kansu, shi yasa aka ce duk a zo a haɗu a wannan wuri. Amma ai tuntuni Allah ya ba su plan yadda za su yi su yi ƙarfi, in dai sun haɗu a kan akida ɗaya. Ya zama abin nan da suke yi suna yi don Allah ne, kai ko su kaɗan, Allah ce kada su damu. Kam min fi'atin qalilatin galabat
fi'atan. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
To, wannan tuntuni Allah yana faɗakar da mu wannan. Jami'ul amr shine yin aiki don Allah, da nufin ɗaga kalman Allah, ba da nufin ka ɗaga kanka ba. Kowa yake nufin ya ɗaga kansa ba don ya ɗaga addini ba, sai ya riga addinin faɗuwa. To, kuma har yanzu, mu ɗin nan Allah ya ba mu littafi, ya ba mu sakafa mai kyau, ya ba mu mai karantar da mu shine manzonsa. Manzon nan ya bar mana littafinsa, littafin Allah da hadisansa, fassaran da ya ma wannan littafi. Amma da a ce yanzu Alkur'anin nan an shafe, hadisan nan an shafe, to ba mamaki a yi ta bagamniya a cikin duhu. To ga su nan duk suna zaune, amma duk da haka ba a yadda da su ba. Don inda an yadda da su, babu dalilan da zai sa sai na kira ka mun yi mitin. Don asalin mitin, waɗanda suke ba su da jagora a mas'alansu, su suke yin mitin su ce yaya za mu yi. To amma in muna riƙe da Alkur'ani, ko da mitin ɗin muka yi, abin da ke cikin Alkur'ani shine kawai shi zai zama shari'a a kanmu. Ba yadda za mu yi tambayi, to kai me ya ra'ayinka, kai me yasa, me ka gani a yi? Gashi nan fa ga littafin Allah. Yaushe za mu aje littafin Allah muna ce wani me ya ga za a yi? Ko ba duk wata mushkila ana mai da ita ga Allah ga manzonsa ba? To ga Alkur'anin nan gabanmu, ga hadisan Annabi gabanmu, suka ce ba su wadatar ba, sai dai abin nan, afkarun rijali, a sami tunani na mutane. Don haka ta wannan tunanin nan ne za a yi nasara, amma za a aje Alkur'ani shi, in an riƙe shi to rigima zai faru. To, ko da yaushe ba yau ba ne ma, Fulani suna ce, haala waɗi haala, wane ka vi'e, ka vi'e bo sabbi ndaro. To, wato magana ta kai magana, gashi nan a Alkur'ani kowa ya gani. To faɗan fa shi ne, wanda duk ya faɗa to lallai sanduna za su yi tsaye. To, a nan tsoron sandunan za ka ji, ka ƙi abin da Allah ya ce? To, in ma ka ji tsoron waɗannan sandunan, wani sanda na kahariya zai zo kanka, ka ga wata rana ka kwanta da damanka, baka yi aikin Allah ba, kuma gaskiya bai kashe ka ba, baka yi shahada ba. Babu haɗari ga ɗan adam abin da ya wuce hakan nan. Wani mutum zato yake yi, wato shi dibaransa ke fidda shi. Dibara bai fidda mutum. Inda dibara zai fidda mutum ba za a ba mu shari'a ba, sai a ce ku je ku yi dibaran kanku. Kuna tuna Sayyidina Ali ya ce shi dai ya ji mamaki, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in yayi alwala, in zai shafa hufi yakan shafa sama, baya ya bar kasa. Amma wani lokaci ya ce in an shafa kasan aka bar saman to shafan bai yiwu ba. Ya ce to a nan ana dibara? Tunda wato asfalun na'ali amassu bil kashabi, ya ce ƙarƙashin takalmi shi ya fi mubashara da kazamta da dotti, amma Dun ba a shafe shi ba komai ba, amma in ba a shafe saman ba, ya ce ana hankali yake da shiga ana. Don haka ne a nan in kana son ka zama musulmi, ka mika wuya ma abin da Allah da manzon sa ya ce. To a nan za ka zama musulmi. Hadha huwa al-islamu. Al-islamu huwa al-inqiyadu az-zahiri. Wato mutum ya mika wuya a bayyane abin da Allah ya ce. Bai yiwa in ce maka Allah ya ce, ka ce a'a, mun maka nasiha ka ki. To inda abin nan ba abin da ake kira nasiha sai Alquran wal ahadis. Wannan shine nasiha. Amma bai yiwa ka jingina Alkur'ani ka ce yanzu ka karɓi abin nan afkarun rijal. Kaga a nan an koma baya, ba a ci gaba ba kenan. Ala kulli halin, wato addinin musulunci ko da yaushe annabi yana ce mana shi yusrun ne, amma mutane sun mai da shi usrun sabila da son zuciya. Gaskiya yusrun ne, yana da sauki ƙwarai. Ka duba haɗuwan sahabbai har Allah ya raba su, babu wani rigima da ya taɓa tashi a tsakaninsu. Ko rigiman Isa zai sauko ko ba zai sauko, bai taɓa shiga tsakanin sahabbai ba, bai taɓa shiga tsakanin tabi'ina, bai taɓa shiga tsakanin tabi'i tabi'in. Duk in ka bincika babu anda sahabbai suka taɓa jayayya a kayi ba. Duk sun yi ittifakin akan abin da annabi yake cewa yushaku an yazhara bainakum ibnu Maryam, ya yi kusa ya bayyana daga cikin ku ɗan Maryam. Ba su taɓa ce shin wannan da gaske ne ko ba gaske ba. Ba a zo fara maganan wannan ba sai lokacin da Ahmadiyya ta zo ta bunkasa, kuma har yanzu su Sheikh Shaltut suka ɗauki gefe guda, aka yi ta batu a kayi akan Isa zai sauko ko ba zai sauko ba. Ayoyin Alkur'anin nan duk aka masu tawili. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Sai aka ce mutawaffika nan ai wato ma'anansa ba yadda ake zato ɗin ba. Ai Allah a nan ya ce zan kashe ka, in na kashe kan ɗage ka. To kaga ba dawowa bayan mutuwa. To amma in dai kana komawa ga ka'idar Larabci, mutawaffika ismul fa'il ne, kuma wa rafi'uka har yanzu ismul fa'il ne. Ni ne mai kashe ka, ni ne mai ɗaga ka zuwa wajena. Mu a nan do Allah mai kashe mu ne, duk da tare da muna da rai ne, kuma mai ɗaga mu ne zuwa wajensa. To ƙarshe kuma in ka duba har yanzu ayan tana da adaf bil wawi, wa rafi'uka ɗin nan. Al-adfu bil wawi la yughni an tartibi. Ka je ka duba Alfiya. In an zo an yi adafi da wawu, la yughni an tartibi, wannan tartibin ba dole haka yake ba. Don menene? Don a nan zai yiwu ayan ta zamo ni mai ɗaga ka ne yanzu, amma ɗaga ka da zan yin nan kada ka zaci na ɗaga ka kenan, mutawaffika, zan fa kashe ka a ƙarshe. Ka gani? Don haka a nan sabila da adfu bil wawi zai yi rafi'uka ɗin nan shine. Al-adfu bil wawi la yughni an tartibi. Yace ka affa hadha wa bani, ka je ka duba Alfiya. Yace istaffa hadha wa bani, ya kawo wawu da wa bani. Don haka ne a nan ka riga ka shigo, daga baya Umar ya shigo, baya kuma Ahmad ya shigo. Zaka ce ja'a Umar wa Ahmad, zaka ce ja'a Ahmad wa Umar. Ba wani kuskure a kayi a ka'idar Larabci. Ka je ka duba Babul Atfi wan Naskhi fil Alfiya. To wannan duk gaba ɗaya ba wani dabo a ciki wanda za a yi na Larabci. Zamowa sahabbai ba su taɓa jayayya a kayi ba. Inda sahabbai wani ya ja wannan gefe, wani wannan ya ja gefe, to sai mun kawo hujja da wani abu. Inna ashabi kan nujumi fa bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. To kaga a nan zan iya cewa ba zai sauko ba, don akwai wani sahabi da ya ja daga ya tsaya. To yanzu ba wani sahabi, ba tabi'i, ba tabi'i tabi'i wanda duk ya taɓa tsayawa akan wannan. To wannan kenan. Don haka ne a nan kullum in mutum zai yi karatu, ya yi karatu da nufin wato i'la'i kalimatillah. Kada ya yi karatu don ya zamo jadul, don ya ɓadda hanya. Dama wato Ko da yaushe muna tuna Allah yana cewa wanda ya raya mutum ɗaya kamar ya raya al'umma guda, wanda ya lalata fahimtar mutum ɗaya kamar ya lalata al'umma na ne gaba ɗaya. To a nan kaga mutum ka je ka kashe abin nan akida nasa, ka kashe fahimtansa, ba mutum ɗaya ba biyu ba ba uku ba, kaga kai ka riga ka kuna. To baka taran kauri, kowane irin ɓata za ka yi, za ka hada da rantsuwa. Wanda yake da hadisi, wanda yake da abin nan Alkur'ani, yaushe kuma zai zo abin da zai faɗa sai ya hada da rantsuwa kuma? Kaga ya kamata falyastadilla bi ayatil Qur'ani wal ahadithil mutahhara. Wa limadha alqasam? Kaga ba dalilin rantsuwa, kullum fasiki ne shi ke rantsewa tun ba a tambaye shi ba. To don haka ne a nan Allah shine mai shiryaswa. Iya ruwa dai fidda kai. Wanda duk yayi addini don wani, to yayi kuskure. Don na tuna wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa in an zo an tambaye shi ranar tashin kiyama, ka cece mu ya Rasulallah, dama kai ne mai ceto. Ya ce ai na gama ceto, yaushe zan zo da Alkur'ani in fassara maku Alkur'ani, ku ki karɓansa, sai ku jira sai wannan rana ni in je in karɓe ku. Ai wannan ba'a ne. Ya zo da Alkur'ani, ya fassara Alkur'anin nan, an ki karɓansa, sai da aka je tashin kiyama an ce shine mai ceto. To waɗannan abubuwa duka sun ishi mutum a ce ceto shine ka karanci abin da manzon Allah nan ya zo da shi, ka riƙe da zuwa, wato ceto ya samu. Don menene? Hannunka za a kama a ce wuce. To ala kulli halin, shi shaidan ko da yaushe ƙoƙari yake yi ya ga mutanensa sun yawa. Shaidan in ya ga a karo ɗaya an kai masa sadma, sai ya je ya kwanta, ya biyo ta hanyar sadma ɗin nan ya rikitar da mutane, ya ba su wahala. Wato duk kome dibaranka, in dai kana aiki na Allah, to shaidan yana ciki. In ka manta, to lallai ne zaka bata nan da nan. Ban son gaya maku wa'azin nan tun fahimta na lokacin da aka bar hanya. In kun tuna, mun yi wa'azi a Tafawa Balewa, na ce a yadda nake ganin ƙungiyar nan tana bukatan wani tsari har yanzu, don haka tana bukatan wata ƙungiya wanda za ta faro abin da muke yi min jadidin. To amma a lokacin ana ganin haba, ƙungiyar nan yanzu kan ta haɓaka, shugabanni suna ta aiki, malamai suna ta aiki. Ashe kowa yana duba matsalan shazaran, ma'ana shazaran da gefen ido yana harara, aina yatihi hazzuhu, ta ana rabonsa zai zo masa. To wannan ala kulli halin, su sahabbai lokacin da suke kira zuwa ga addinin Allah, su ne ɗauka nauyin komai da komai da kansu, su ne kafintan kansu, su ne maginan kansu, su ne abin nan masu saka, masu komai, su ne suke ma kansu. To don haka ne a nan babu abin da suke jira sai taimakon da Allah ya kama su daga baya. Don haka ne a ƙarshe Allah sai ya kawo zakka daribatan min indillahi. To a nan wannan haraji ne daga wajen Allah. Don haka ba wanda zai iya cewa manzon Allah yana kwashe dukiyar mutane. Amma duk da haka ba a rasa mutanen banza a kowane zamani. Amma sai suka cewa laqad dabbara Rasulullahi khuttatan yabtazzu amwalan nasi. Annabi ya shirya wata hanya don cin dukiyar mutane, yana karɓe dukiyar mutane. To abin bakin ciki a nan gaba ɗaya an manta addinin Musulunci. In aka haɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara jawabi, ko kuma aka ga mutane sun haɗu a wajen addini, sai ka ji wani ya ce asbaha Muhammadu malikan. Abin da ke damunsa kenan. Annabi Muhammadu ya zamo dai sarki a dole. Shi abin da ke yawo a zuciyarsa kenan. To waɗannan abubuwa, addinin Musulunci muna da tarihinsa mabda'iyan ilal yau. Muna da tarihin addinin Musulunci daga farko zuwa yau. Amma fata na kada mutane su manta tarihi na Islam ɗin.
Ko da yaushe na tuna na yi wani misali a Mina, ga yadda Annabi Musa mutanensa suka yi. Sai wani ya juya ya ce, "Yanzu Ismaila zai yana son ya ce shi ma kamar Annabi Musa ne?" To kaga murtaddi ne wannan. Don menene? Babu wani mutum wanda zai zo ya yi addini ba dinul anbiya'i ba, ba addinin da annabawa Allah ya aiko su da shi ba. Don haka ne a ce baka da misali sai abin da aka yi ma manzonka, ko kuma abin da manzonka ya yi yanzu. Don haka ne a nan sallan da muke yi, azumin da muke yi yanzu a nan, mu ma Annabi Muhammadu ne? To kaga wannan kafiri ne, murtaddun anil Islam, mai irin wannan magana. Don menene? Don duk addinin da muke yi, muna addini ne na wanda annabawa suka zo da shi, ummatan ba'da ummatin, al'umma bayan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko shi kansa in wani abu ya same shi sai ya ce, "Rahimallahu Musa, law qala kaza wa kaza," ko kuma hina sabara, ya ce, "Allah jikan Annabi Musa lokacin da ya yi haƙuri da aka ce masa, lan numina bika hatta nara Allah jaharatan." Suka ce su ba za su yi imani da shi ba sai sun ga Allah gidil gidil, wato sai sun ga Allah a idonsu su ma tukun su yi imani. To annabi in ya zo kan wajen sai ya ce, "Rahimallahu Musa, Allah ya jikan Annabi Musa." To za ka iske a nan an yi wani taɓargaza ma annabi. To wannan Alkur'ani ne, wannan hadisi ne, har gobe ana taɓargaza ma Alkur'ani, har gobe ana taɓargaza. Dan ne ko na America? Administration ne na Sayyidina Umar ko Abubakar ko Usman ko Ali wa man walahum ba'd, da wanda sun ka bi su a baya bisa aiki na alheri. Wannan shine administration da muke nufi, ba na abin nan ba. Nace to in kun ce majority ake nufi, mutum ne ya zo aka abin nan, aka ce ya yi zina, sai aka sami mutum uku sun gani, mutum ɗaya ya ce shi bai gani ba, ana majority ana sai a rushe shari'a. Na ce to Islam ba yadda ku kuke zato ba. Don haka ne ko meeting, zaman meeting da ake yi na ƙungiyar nan, wato ba a shirya ta ya zamo irin ta Islam. Amma kuma duk da haka inda mutane sun yadda za su yi addinin Musulunci, sai mu gaya masu na Islam ɗin. To amma sun ce ma yanzu ba za a yi ba, shi dai iyaka meeting da za a kulla a wajen meeting ɗin nan, to shine za a rarraba ma malamai su je su yi wa'azi da shi. In baka yi ba, ka ki nasiha. Don haka ina son ku fahimci wannan, kada wani ya ta jin kalman wane ba ya son nasiha, wane. Yes, mun taru nan gaba ɗaya, shikenan sai aka ce to yanzu mu yi ittifaki akan kaza. To shikenan an yi ittifaki, to kowane malami in ya je ya faɗi kaza. Kana tsammani wannan Islam ne? Dan menene ba a ce ga abin da Allah ya ce akai? Me Allah ya ce akan wannan abin? Abin da Allah ya ce kaza kaza, haka ne? Eh, to mu yi ittifakin akan wannan za a yi wa'azi, kada a je a faɗi wani waje da Alkur'ani ko waje da hadisi.